Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wata sabuwar magana ta shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Manira Abdulsalam, ta jawo mata cece kuce haɗe da wasu manyan ƙalubale a dangane da rayuwarta, yadda ta kasance, yanayin yadda aka fara binkiɗo sirrinta tun daga kafin ta fara sai da magungunan ta waɗanda take sayarwa na mata, wanda kuma tun kafin ma dai ta musulunta kawowa yanzu. Lalle babu shakka na sani kun sani cewa Manira Abdulsalam shahararriyar 'yar TikTok ce, haka zalika shahararriya ce a YouTube, wanda take ɗora abubuwa irin wanda yake nuna cewa ga yadda ake zaman aure da kuma mu'amala ta yau da kullum tsakanin mata da miji. Wanda ta kai ta kawo ake ganin cewa Manira ɗin ba ta da kunya kuma ba ta da wani mutunci wanda ya rage mata da za a ci gaba da ganinta da shi. Lalle babu shakka hakan ne ba wa mutane damar fitowa su faɗi albarkacin bakin su a dangane da Manira Abdulsalam ɗin, a dangane da wani posting da ta yi take nuna cewa yana da kyau a ce a kafin damunan nan ta wuce ta samu mijin aure, ta yi aure, ta rufa kanta asiri. Gashi har damunar za ta wuce bata samu mijin aure ba. Hakika wannan al'amari shine wanda yake ci mata tuwo a ƙwarya. A matsayinta na celebrity, yana da kyau a ce ba sai ta nemi miji ba, ya kamata a ce miji ya kawo kansa. Wannan maganar tata ita ce nan ta ja cece kuce a yanzu haka a kafafen sada zumunta, inda ake ganin Manira Abdulsalam ba ta da wata gogewa ko wata wayewa da za ta zo tana duba mutane tana gaya musu cewa tana so ta yi aure kuma Allah Subhanahu wata'ala bai kawo lokaci ba. An yarda da cewa aure nufin Allah ne, amma kuma an ce idan za ka yi aure ka nemar wa 'ya'yanka uwa ta gari. Wannan shine abin da za ka yi alfahari da shi, kuma su ma mutane za su yi alfahari da shi, haka zalika mala'iku ma su yi alfahari da kai da kuma al'ummarka. Lallai babu shakka al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana so a tsabtace ta daga zaɓawa 'ya'yaye iyaye na gari. Akan haka Manira Abdulsalam ake kalubalantar ta da cewa samsam bata dace ba a ce wannan ita ce mahaifiyar mutum. Lalle zai ji jim kuma zai ji wani iri ga baki ɗaya, musamman idan aka fara nuna mai irin ta'asar da ta yi a rayuwarta ta hanyar nuna mai bidiyoyi ko kuma hotuna irin waɗanda ta yi da kuma irin kalamanta na batsa da irin zage-zagen da ta yi a rayuwarta. Hakika Manira Abdulsalam, inda ni namiji ne ba zan iya auren ki ba. Yanayin yadda waɗansu kuma samsam ba wannan ra'ayin ne a gabansu ba, waɗansu kuma tura mata suke yi suna santa, haka zalika suna jira lokacin auren yayi ta tabbatar masu da cewa ita 'yar halacci, domin su ma za su yi mata halacci daidai bakin gwargwado, kuma suna santa ba kuma za su daina santa ba. Hakika wannan al'amari yakan yi wa Manira Abdulsalam daɗi duba da yanayin yadda waɗansu suke tsanarta, yanayin yadda waɗansu kuma suke ƙara santa. Dama duniya ga baki ɗayanta haka take, idan ka ga wani ya guje ka, to babu shakka wani zai so ka. Dama an ce idan wani ya ƙi ka da kwana, wani kuma da shekara ma zai so ka. Wannan haka yake kuma gaskiya ne wannan al'amari. Sai dai fa ita Manira Abdulsalam halinta ne ake gudu, ba wai ita ɗin ake gudu ba. Ana nuna ana kuma duba wacce irin mace za ka aura wadda 'ya'yanka za su taso ba za a yi masu gori a gari ba, haka zalika kuma ba za su taso da gurɓatacciyar tarbiyya ba. Amma idan ka auri mace ta ci barkate, to hakikanin gaskiya ka san ka auro wa kanka. Amma a matsayin Manira Abdulsalam na Manira Abdulsalam wacce ta kasance ta yi ƙaurin suna ɓangaren yatsa batsa da fitsara, duk da dai cewa tana fakewa da cewa neman kuɗi take yi, hakika a hakan ba zai hana a ƙalubalance ta ba. Mu dai fatan mu a nan wajen shine har yau har gobe har jibi har an jima, Allah Ubangiji ka sa mu dace ka kuma sa mu iya bakunan mu. Duba da yanayin yanda Manira Abdulsalam kirikiri ga lokaci yayi wanda take so ta zama ɗaya daga cikin matan aure irin wanda za a alfahari da su, amma abin ya gagara ya ci tura. Don haka muke so mu ja kunnen mata a kan cewa su duba irin rayuwar da suke a yau da kullum, saboda akwai lokacin da zai zo dole sai sun buƙaci aure, saboda ko da a ce 'ya'yan wane da wane da wane kake gani, kai ma za ka so a ce ka haifi naka. Allah ka sa mu dace.